Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ya ikhwanul muslimina. Ta yau ma za mu ci gaba da ƙoƙari akan abin da muka saba kawowa na taimakon al'umma baki ɗaya akan matsalar da suke fama da shi daban-daban. Ta yau kuma jama'a sun fara akan wata matsala da take addabar dukkan, za mu iya cewa kusan kowane ɗan adam yana fama da wannan ciwon mai taken dai shi ne ulcer. Za mu ce babu babba ba ƙarami ba, yiwuwa za ka iya samun yaro ƙarami da shi, yiwuwa za ka iya samun babba da shi. Amma mafi yawanci ta fi takurawa manyan mutane da samari saboda ciwo ne da yake faman damun al'umma. To yau kuma jama'a da dama sun ɗan yawaita tambayar mu akan matsalar da ulcer take damun su, takan sa musu riƙe ciwon baya da riƙe kunkumi da sauran wasu gaɓoɓi na jikinsu da sassansu baki ɗaya. Sai na ga kuma bai kamata a bar mutane a cikin wani hali ba, tunda Allah ba mu ilimin sanar da su akan wata matsala ta ulcer, insha Allah suka bi kan ƙa'idar muka ɗora su za ta yi. Wannan maganin ulcer ne shi ma garanti da yardar Allah, duk wanda ya amfani da shi zai ji daɗi kuma zai dace da yardar Allah. Ba komai zai nema ba, duk abin haɗin ba mai wahala ba ne, sai ba ma son mu kawo mutane abubuwan da za su sha wahala. Mun fi son mu kawo musu abubuwa mai sauƙi wanda za su yi shi a cikin jin daɗi da kwanciyar hankali ba an galabaita ba. Abin da mutum ya kamata ya nema shi ne abu na farko dai ya samu ganyen gwaiba. Misali kamar guda 10 ko mu ce fiye da haka. Sannan ya samu ruwa kamar misalin lita guda. In ya sami kamar lita guda, to ya haɗa maganin sunansa kenan. Sai ba zai nema wasu abubuwa masu yawa ba. Abu biyu za mu ba su shi fa'ida kuma sannan zai amfani da shi. Misali yanzu ya samu ruwa misalin lita 1, ya samu ganyen gwaiba kamar ƙwaya 10 za mu ce, sai ya samu ya daddaka su. Kar fa ba ya laushi ba, in ya ba ya gari ba kai. In ya daddaku dai ba kar ya gari, ya tsaya dai tsaka-tsaki, shi bai laushi ba kuma shi bai yi gari ba. Ka fahimci maganar tamu ba masu laushi sosai. Sannan ka samu ruwa lita gudan nan sai ka zuba, ya zuba a cikin tukunya, sai ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa. In ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa, ka tabbatar ya canja kala. Ya fara canja kala, ya bar asalin inda ruwan sa yake, ya bar fari, ya bar shiga ruwan gwaiban nan. Gidan kenan ma'ana. In ka samu wannan shine yanzu ba komai za ka yi ba, sai ka samu ka ajiye shi, sai ka bar shi ya ɗan huce. Aƙalla mutum dai sha shi sau uku a rana. Abin da ya sha same sau uku ya sha shi a rana shine in ya samu wannan ƙaramin kofi, sai ya sha kofi ɗaya da rana, ya sha kofi ɗaya da yamma, ya sha kofi ɗaya da dare, sau uku a rana. Misali kuma in yaro ne daga shekara 6 zuwa shekara 15, shi kuma zai sha rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. To insha Allah ka ɗauki wannan lazumin kana shan sa yau da kullum a tsawon wata ɗaya, don Allah da za ka rabu da wannan ciwon ulcer da yardar Allah, Allah zai yaye maka. Ba abu ne mai wahala ba a wajen Allah. Wanda yawan baku sirrin itacen gwaiba kaɗan daga ciki kenan ga masu fama da ciwon ulcer. Da yardar Allah, duk wanda ya wannan zai ji daɗi kuma zai yi nasara. Abin da ya kamata kuma na biyu, abin da ya kamata ya dace zai a yi shi ne duk mutum da ya amfani da shi abin sadaka yi wa Annabi Rahama salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma na tunatar da mutane abin sadaka na biyu, ya yi subscribe channel ɗinmu domin ci gaba da amfanuwa akan magungunan da bai sani ba, da wanda kuma ya sani mu ƙara mana juna sani. Sannan na kuma so kuma matuƙar bidiyon nan ya burge ka, za ka danna mana like. Sannan ka danna like kuma sannan ka share nasa sauran 'yan uwa musulmai su amfana, banda mugunta a dukkanin 'yan uwa baki ɗaya. Nan ne za mu dakata, ba ma so bidiyon ya tsayi tun da dare ya yi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallimu taslima. Wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillah.